Assalamu alaikum. Yushau Abdullahi.
Na'am.
Ni direban keke NAPEP ne a nan cikin Abuja. To, ranar 4 ga watan azumi na yi sallah asham. To dama ni in dai na yi sallah asham ban damu da yin aiki cikin Gwarinpa ba. Na ɗaukar keke na in tafi ɓangaren daidai domin an fi samun aiki. To sai na faka zan sai nama. Da na faka zan sai nama, sai mai naman sai mai naman shi Sale sai ce, "Yushau."
Ka ɗan ɗaga muryanka saboda a dinga jin ka.
Na ce, "Na'am." Da Allah sa mun canjin 1,000. Sai na ce akwai. Sai na zagaya na ɗauko masa. Da na ɗauko masa sai na ga nan gefen keke na yayi dauɗa. Sai na ɗauko tawul ina gogewa. Da ina gogewa ni dai kawai na ji dai mota ta dake ni na yi sama. Ni dai abin da na sani na dai yi sama. Sai dai farkawa na yi na gani a asibiti. Duka ƙafafuna an yanke. Da na gani haka sai na sami yayana, sai na farka sai na wannan shaida yayana ne. Na ce da shi, "Aliyu." Ya ce, "Na'am Yushau." Na ce, "Yanzu ina ƙafafuna?" Ya ce, "To wata mota ce mai mota ya buge ka. To ka ga ƙaddara ce ya nakasa ni." Eh, haka ne. Ya ce to muna ta zama, muna ta zama, muna ta zama a asibiti. Sai lokacin final, wani lokacin da za a sallame mu kenan. Sai aka zo za a sallame mu, nan gurin an yanki nama na nan ƙasa an liƙe nan. To duka bai warke ba. Sai aka ce za a sallame mu. Sai na ce da shi ɗan uwana yayana, "To yanzu a haka za mu je gida? Yanzu idan na kalli iya idan
Mara don Allah ku mana capturing gurin mu gani.
Idan iyalina ta kalle ni a wannan tsarin rayuwar haka, za ta kasance ta iya zama da ni?" Ya ce to sanin gaibu Allah ne, sai dai mun je gidan. To a lokacin sai na ce to mu je. Sai aka zauna akan za a yi agreement tsakanin ni.
Waye ya buge ka a motan?
Shi wani ne ranar Sunday, ni ban san sa ba.
Na'am?
Ban taɓa ganin sa ba.
Meye ne sunan shi kace?
Shi sunan shi ni ban ma san shi ba, ban taɓa ganin sa ba. Shi Inspector Abba shi ne ya san sa. Yawwa. Da muka zo muka zauna sai shi Inspector, shi Abba Inspector ɗin sai ce, "Yushau." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Duk abin da ka sani na gaskiya kar kai min ƙarya." Na ce, "In Allah da ba zan maka ba." Ce wannan zama ne wannan za a yi shi. Na ce to. Za a tayar da kai gida yau. Na ce to. Sai ya ce, "To abin da nake so da kai, duk abin da ka san na gaskiya ka faɗe shi, abin da yake gaibu kar ka faɗa." Na ce to. Ce wane ne buge ka? Na ce oga ban san sa ba. Kai ne ka san sa. Ya ce okay, haka yake. Ya ce me ya faru? Na ce ina fake na je siyan nama, an tambaye ni canji na bayar, na zago zan bayar, sai dai na ji kawai mota ta dake ni na yi sama. Farka da na yi na gani ban da ƙafa ko ɗaya. Sai ce okay, sai ya rubuta. Sai ce yanzu agreement ɗin me aka yi? Na ce ni dai yanzu an bani miliyan 1.500 an ce in je in yi jinya.
Mommy Police.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. Inna ilaihi raji'un.
Dama fa ba a gama halittar mutum sai ran da ya koma ga mahaliccin shi.
Wallahi.
Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ka ga mutum gashi a zaune ƙafafuwa duka biyu babu kuma a rana ɗaya.
Wallahi.
Kalli mutum har mutum a zaune. Wallahi Mommy Police, da kamara ta ɗauko shi babu ba a nuno ƙafafun ba. Har cikin raina ina magana ne da mutumin da yake da ƙafafun shi da lafiyar shi.
Na'am. Ayya.
Har cikin raina da kuma abin da hankalina yake ban ina magana da mutumin da yake da ƙafafu da lafiyar shi, akwai ƙorafin da ya kawo shi ne a gurin siyan naman nan. Kai!
Oga ɗan Hajiya.
Inna lillahi. Mommy Police.
Wa inna ilaihi raji'un. Kaga a haka da yake Oga ɗan Hajiya, ban taɓa tsorata da wannan abun ba sai ran da na ga yana tuƙa keke. Abun ya ban mamaki. A haka shi yake tuƙa keken shi kuma yake rayuwan shi.
Wane irin keke?
Keke napep.
Yanzu shi da yake zaune matuƙin keke napep ne?
Matuƙin keke napep ne Oga ɗan Hajiya.
Da mota ta buge ka ka farka ka ga ba ƙafafu biyu, sai me ya faru?
Yawa, da na ga ban da ƙafa ko ɗaya, shine sai da aka zo zama, shine sai yayana aka zauna dukanmu a gurin, gani ga yayana, shine sai shi Inspector Abban yake tambaya ta, sai aka ce za a yi min ƙafa mai kyau original wacce zan iya tafiya, zan iya har gudu. Na ce to. Sai ya ce wannan za a baka miliyan 1.5 domin ka je ka yi jinya kafin a sami abin da za a baka kai sana'a. Na ce to.
A ina ne duka aka yi wannan zaman?
Duka a cikin National Asibiti aka yi.
A ina?
National Asibiti.
National Asibiti.
Eh.
Na'am.
Da aka yi haka.
Da ɗan sandan aka yi a nan National Asibiti, ba ku je wajen 'yan sanda, ofishin 'yan sanda ba?
Ba inda muka je. Eh, babu inda muka je.
Ina jin ka, ci gaba.
Da aka yi haka sai da na je gida, sai nan wannan ciwon yana ta ruwa. Sai na dinga tunani a raina, ina da 'ya'yana, akwai Abubakar, akwai Aliyu, lokacin ba a haifi Usman ba. Shine na ga yaro na yana guduna. In ce ba komai, ƙaddara ce, kowa da irin tashi. Da ya gama guduna, muna dai ta zaune muna rayuwa.
Kai haƙuri.
Sai na sami yayana, na ce da shi to ka gani yanzu ma ɗana guduna yake, ina kuma ga iyalina. Shine yake cewa ba za ta guje ka ba. In ce a'a, kai dai ka bar rayuwar nan. Ya ce ni na gaya maka mu tashi muyi hankali. Sai muka zauna, sai ya ce mana, sai aka ce original ƙafa za a yi. Muka ce to.
Kai haƙuri.
Sai muke ta zuwa asibiti, muke ta zuwa, ina ta zuwa asibiti, asibitin ƙashi nan na Dala. Ana ba mu magunguna, ake duba gurin, sai aka ce in muka yi haƙuri toho yake yi, idan yayi toho akwai ɓalle-ɓallen ƙashi, in ya gama fita shi kenan. Shi kenan muna ta bibiya, muna ta bibiya har ya gama fita gurin ya warke. Da gurin ya warke sai na je wajen shi Alhaji kenan, Alhaji mai ƙafa. Na ce guri ya warke. Sai
Waye ne shi wannan Alhaji mai ƙafa?
shi a Kano, a can Kano yake. Shi wannan Shi Bala.
Wa ya haɗa ka da Alhaji mai ƙafa? Waye Bala a cikin wannan magana?
Shi escort ɗin shi escort ɗin matas shi ne kai mu can.
Shi ne escort na matan.
Eh.
Mace ne ta bige ka?
A'a, namiji ne. Ita macen ce ta ɗau nauyin za ta yi ƙafas.
Ita macen me alaƙanta da wanda ya bige ka?
Wai ƙananta ne.
Ci gaba.
Shi ne sai muka je, da muka je gurin mai ƙafas.
Ya sunanta?
Shi ne sai ce ban san sunanta ba, Oga ɗan Hajiya. Amma taɓa ganin ta a duniya ba, ko shi ko ita ba wannan na taɓa sawa a ido. Ballantana muyi waya. Shi ne sai muka je gurin mai Shi da shi Bala ake yi.
Da wa duka kuke wannan abun?
Duk abin da ake da Bala ake.
To wannan yarjejeniyan da aka yi da wa da wa aka yi?
Akwai Bala, akwai shi Inspector Abba.
Shi na'am.
Eh. Akwai iyayena a zaune, akwai yayyena mutum akwai yayyena mutum uku.
Ka ɗan dinga buɗe murya. Eh.
Aka yi wannan yarjejeniya.
Mommy Police?
A nan asibitin.
A nan asibiti aka ce za a yi original ɗin ƙafa.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Shekara nawa ko kwana nawa da faruwar wannan abu?
Yanzu muna cikin shekara, in azumin nan ya zo shekara 4 kenan. Yanzu muna cikin shekara shekara 3 da watanni kenan.
Su wakilai suke turowa ko sun taɓa zuwa sun ganka ko sun ga halin da kake ciki?
Ban taɓa ganin ɗaya daga cikinsu ba. Suna turo shi Bala wakili ya zo ya gani. Da aka ce za a yi ƙafa original sai muka je, da muka je wallahi
Allah ɗan yi haƙuri yallaɓai.
Ɗan dakata.
Wallahi ko ƙumba ka cire mun ka turo wakili sai na ci gaba da bayani.
Da aka ce za a yi ƙafa original sai muka je sai na ga wannan. Sai na sami shi Alhaji mai ƙafa, sai na ce Alhaji, ya ce na'am, na ce wannan ce original? Ya ce wannan ita ce ƙarshen ƙas. Wannan ƙafa ita ce ƙarshe na ƙas na arha. Ita aka ce ai maka. Sai na ce to ai an yi magana original, ya ce to ai shi ba da shi aka yi ba, shi dai sa shi aka yi kuma zai yi. Sai na ce to da aka yi min wannan ƙafar, sai na ce duk abin da ka gani daga Allah ne. Amma tun farko da an bi maganar Malam Ibrahim tuni a Human Rights aka yi abun nan. Sai ce shi yayan nau kenan shi ma.
Waye Malam Ibrahim? Na'am.
Wannan aka yi zama da shi a lokacin da za a yi yarjejeniya da za mu tafi. Shi ne sai aka zo Sai na ce amma wannan ƙafar ba zan maka ƙarya ba, domin na tabbata yau da gobe sai Allah. Amma wannan ƙafar za ta dinga ma ciwo. Da maganar da suka yi original da original aka yi maka ba za ma ka damu ba. Za ka dinga neman abincinka. Na ce In ji shi Alhaji mai ƙafa.
In ji shi wa ya gaya maka? Na'am. Sunan shi kenan shi Alhaji mai ƙafa? A ina yake?
Eh, ni dai A yana nan a Kano.
A wani guri a Kano?
Yana nan a fili na Zakka.
Na'am.
Shine sai aka ce aka yi mun, da aka yi mun sai nake ta ƙoƙari na mai da komai ba komai ba ne. Sai na kira shi Inspector shi Abba kenan. Na ce to an mun wannan ƙafar amma ciwo take mun. Yanzu ma ta fashe kuma ban da wani hali da zan iya gyaran ta. Dan Allah a taimaka a gyara mun. Sai ya ce to ya ji. Sai na kira shi Bala, shi escort ɗin matar kenan. Na ce Oga Bala, ya ce na'am Yusha'u. Shi na ce ƙafar nan ciwo take mun. Duk ka gani duk ciwuka nan, duk ko ina tana mun ciwo. Sai na kira na ce ciwo take mun. Duk tana yi mun ciwuka a ƙafa. Sai an maka fa ƙafa ne wanda za ka riƙa zuwa masallaci kawai. Ce to.
Ƙafa wanda za ka iya zuwa masallaci kamar yaya?
Eh, wai in je masallaci kawai in sallah in dawo gida. An mun haka abin da ya gaya mun kenan. Sai na ce to shikenan. Sai na dawo nan gida na ce da iyalina to sai dai fa ki yi haƙuri da duk halin da nake ciki. Ni kar in kasance na tauye miki haƙƙinki. Kin ga dai yanzu na koma gurgu. Lokacin ina lafiya abin da kike so shi nake. Yanzu na koma gurgu. Idan kin ga za ki iya haƙuri da ni ki zauna da ni a haka to. In kuma ba za ki riƙa yin haƙuri da ni ba a kira manya mu rabu saboda kar in cutar da ke. Sai ta ce ko da a baya za ta riƙa goya ni, za ta goya ni mu je mu nemi abincin da za mu ci. In ce ai ni na yarda gurgu ne amma ba naƙasasshe ba. Naƙasasshe wanda ke bara, ni ko na yarda gurgu ne. Sai ta ce to shikenan. Ci gaba da ƙoƙarin da ka ga za ka iya. Muna haka sai na kira shi Bala escort ɗin mata, sai na kira shi a waya. Na ce da shi Oga Bala, ya ce na'am Yusha'u. Na ce don Allah ku taimake ni. Ku taimake ni don Allah ku canza min ƙafar nan. Don Allah ku bar ni in kuka canza min ƙafa don Allah ku bar ni in ci gaba da tuƙin keke na ba sai kun mun komai ba. Shine sai buɗe bakinsa ya ce ko da an canza min wata ƙafar an haɗa min da wani kuɗin zan dawo. Don haka shi daga yau ko na kira shi ba zai ɗauka ba. Ƙarshe ba zan ƙara samun shi ba. Na ci gaba da kiransa baya ɗauka. Na kafa shaidoji na samu mutane nake kira na ba su lamba suka kira shi ya ƙi ɗauka. Aka duba shi a WhatsApp ya ƙi yin magana. Na haƙura. Na dawo na zo nan Abuja. Na lallaɓo da keken tun daga gida na zo nan Abuja.
Tun daga gida ka tuƙo keken a haka ka zo da shi?
Tun daga Kano, eh, tun daga Gwarzo na tuƙo shi har nan cikin Fifth Avenue na zo da shi. Ina zuwa sai ana ƙyamar shi ba a hawa. Sai na ce ba komai. Duk abin da ka gani daga Allah ne. Sai na ɗauki shi keken. Dama ina da wani ɓallin gori wannan ni shi nake taƙama da shi a duk duniya. Wannan ni na siye shi. Sai na ɗauke shi sai na siyas.
Meye wannan?
Gona da na sayar da ita. Sai na sayar da ita sai mahaifiyata ta ce to ya kai haka? Na ce eh don in gyara abin da zan ci. Sai na sayar da ita. Sai na sayar da wancan tsohon keken sai na canza wani. Na canza wani sai jama'a suke hawa. Sai nake sa kaya haka nake rufewa. Nake rufewa nake sana'a ta haka. Duk wanda ya tare ni zai hau ba zai gane ni gurgu ba ne zai hau. Sai na zo na sami Inspector shi Abba kenan. Sai na ce da shi don Allah a min gyaran nan. Ya ce shi wallahi ba zai ƙara ɗaukar waya ya kira matan nan ba. Na ce to ni zan ɗaukaka ƙara domin a bi mun haƙƙina. Sai ya ce to. Sai na zo nan gurin wannan gida mai albarka sai na kawo complaint ɗina. Da na kawo complaint ɗina ana sabga ana nan zaune lafiya. Sai na je na same shi na ce na shigar da complaint ɗina cikin guri human right. Sai ce na dawo da baya kenan. Har kwanan yau ban ba ma magana da shi. In ji iya abin da.
Mommy Police.
Na'am, Oga ɗan Hajiya.
Wannan ƙafar da aka ajiye a kusa da shi ita ce ƙafar da aka mashi?
Na'am, ita ce. Za ka iya cire ta.
A asibiti ne aka mai?
Shi ne wanda ya ce an yi mai, ya je ya samu wani Bala mai kafa. Ya je ya samu wani Alhaji mai kafa a Kano wanda aka yi magana da shi akan za a mishi kafa mai kyau.
Alhaji.
Yanzu kuma sai da ya je gurin shi sai ya ce da an yi za a yi mishi kafa mai kyau, in ji shi mai kafan kenan ya ce, amma yanzu wannan ne suka ba da kuɗi a yanda ya ce, wanda shi ne mafi shi ne ƙarshen kafa mai sauƙi a gurin kuɗin suka bayar a mishi.
Kuma duk ta fashe, ta faffashe. Nan duk paradise na zuzzuba don in ci gaba da neman abinci. Nan su ne suka gyaran ta, mahaifiyata ta biya kuɗin aka yi wannan aikin. Aka gyara.
Mummy Police, kin san abin takaicin a nan?
A'a oga.
Irin wannan kafan da kike gani, ko a asibiti ma in aka maka ita, akwai lokacin da zai kai ba za ka iya amfani da ita ba. Saboda ko da wane lokaci jikinka yana ƙara girma, yana buɗewa ne. Ko da babu kafan yanzu, da lokacin da aka mai kafar da yanzu, na asibiti ma fa kenan.
Na'am.
Allah kaɗai ya san irin zafin da yake ji yake daurewa in yana amfani da wannan ɗin. A ce kama mutum na ƙasar da har ɗan shi da ya haifa, ɗan shi ya guje shi, ka kasa yi mai komai, kuma baka taɓa zuwa ka gan shi ya gan ka ba, ko baka taɓa kawo wani nashi ya maka jaje ya maka wani abu ba, kuma baka mai wani abun da zai ce gashi an mashi na rayuwa da zai ji daɗin rayuwar shi ba, kuma ka je ka kwanta kana cewa wai kai kana jin daɗi, kai ɗan adam ne. Ta ya za ka zama ɗan adam kai ma mutum wannan ka zama ɗan adam ba dabba ba? Ta ya za ka zama ɗan adam ba dabba ba kai wannan abun ba ka taɓa zuwa ka samu mutumin nan ka ga halin da ke ciki ba, ka ji bayanin da yake yi? Sannan in ba dan ya yi sa'ar iyali 'yar albarka ba, kowane hali da yake ciki ta ce ta ji ta gani za ta iya, in ba dan ya yi sa'an irin wannan iyalin ba, irin wannan ya za a iya ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi? Wallahi da yanzu ba wani magana ake ba wannan ba, don komai zai iya faruwa. Irin wannan ne sai ka ji mutum ya sha gubar ɓera ya mutu ko ya sagala kanshi. Sannan in ba dan mai zuciya irin tashi ba, ya ce shi ba ya rasa ƙafa ne kawai, amma ba zai yi bara ba, kuma ba mabaraci ba ne shi. Mummy Police, ki turo mana nambar Bala mu kira shi.
Na'am.
Wasu daga cikinmu sai ka ga suna shiga masifu kala-kala, ka rasa me ya shigar da su masifan. Irin wa'innan abun ne. Domin ban ga yadda za ka rayu ba ka shiga cikin masifa ba ka aikata ma ɗan adam irin wannan, kuma babu matakin da ka ɗauka. Nawa wannan ƙafar take da aka yi maka? Nawa suka baka?
1,500,000 suka bani. Wannan kuma abin da aka yi ta 1,250,000. Abin da aka yi take.
Yanzu ka sa ta ka miƙe mutane su gane me muke nufi.
Sai kuɗin jinya asibiti da suka biya. Sai na ɗaure.
Fi sabilillahi, don Allah. Ku duba ku gani yanda bawan Allah nan ke rayuwa. Ku duba yanda bawan Allah nan yake rayuwa. Don Allah duba. Kafar da za ka yi tafiya da ita sai ka sa wasu tsummokara ka ɗaure da igiya. Ka duba, ku duba ku ga yanda yake sa kafar nan. Ko ɗan yatsa ka rasa, sa zauna ba su taɓa zuwa sun duba ka ba.
Ba su taɓa ba. Ni ban taɓa ganin su ba.
Shekara 4 bai ga wanda ya mai da shi haka ba. Shekara 4.
Wallahi ban taɓa gani ba.
Sunan shi ma bai sani ba.
Wallahi ban sani ba.
Motar banza ko motar da aka buge shi ba a saida ba a san yadda za a yi da bawan Allah nan.
Sa dai ya ɗan yi tafiya mana police ya ɗan.
Allah ya isa.
Ɗan kisa.
Ka ɗan yi tafiya.
Kaɗan tafi kaɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba fi sabilillahi. Haba mana. In dama babu nan ɗin fa.
To a haka ma Oga ɗan Hajiya, in abu ya ɗan yi tudu baya iya tsallakawa, sai dai ya rarrafe kamar yaro ƙarami. Da zai shigo ɗakin shirye-shiryen nan ya kasa ɗaga ƙafan ya shigo, sai dai ya yi kamar yana rarrafe ya shigo, kamar yaro mai rarrafe yana so ya tsallaka abu, da haka ya iya shigowa.
Shikenan, inda babu Brekete Family ba. Mommy Police, tambaye shi a ina Bala yake.
A ina Bala yake?
Ɗan Kano ne.
A ina yake zama?
A ina zaune a nan Abuja.
Ka ce ka taɓa jin sunan wanda ta yi maka wannan abun?
Ban taɓa ba.
Ɗazu ka kira wani suna, waye ne wanda ya buge ka ne?
Mm-mm. Shi Inspector Abba shi ne wannan shi ne PA ɗin case ɗin. Kuma Eh, shi kuma Abba, shi kuma Bala shi ne escort ɗinta.
IPO dai.
Shi kuma Ibrahim da Aliyu duka yayyena ne.
Amma ɗazu kaman ka kira mana wani suna da ka ce ka ji kaman ko sunan waye ne?
Duka
Iyakansu ne wa'annan?
Duk suna, eh, duk wa'annan ƴan uwana ne na gaya maki.
Baka taɓa jin ko sunan wanda ya buge ka ba?
Wallahi ko gani ban taɓa yi a ido ba. Na ma tambayi shi Malam Ibrahim kenan. Wannan ya ce a je a shi ne za a ƙwatan mana haƙƙinmu. Ai mun ƙafa mai kyau. Shi ya ce idan za a yaudare mu ne. A yi ta an kwakwafe ta a nan su yaudare mu su ban mu a wulaƙance. Shi da ya tura ni zan yi fitsari kenan. Ya ce ka ga fa da kai ne duk wata wahala ta gidanku kai kake ɗaukar ta. Yanzu ka ga ga yanda Allah ya da kai. Ai maka abin da ya dace. Ya ja ni ya tura ni gefe ya ce gara kar a je human right ya fi maka alheri. Shi in ji Malam Ibrahim kenan. Shi ne sai ya tura ni. Shi ne shi ya ce to amma fa ka dage akan aje ka je human right. Ko da an tafi da kai gida an dawo kar fa ka yadda ka je human right. To sai da na je gida na dawo shi ne na kira shi ya ce ka fa je can ɗin kar ka ƙi zuwa. In ji abin da aka yi.
Kai ɗan ina ne?
Ni haifaffen wani yanki ne da ake cewa Lahadin Kara, amma yankin Gwarzo.
Oga ɗan Hajiya, ka san abin da ya sa nake mishi wannan tambayan? Saboda
Ina jin ki, Mommy Police.
Saboda shi wannan da ake shi Bala da ake na'am, shi Bala da ake kira yanzu. Na ji ya ce shi ma ɗan Kano ne. Wasu lokutan idan abu ya faru da mu, mun fi yi ma junanmu mugunta ko kuma ganin ba ma girmama junanmu wasu lokutan. Idan har abin da ya faɗa gaskiya ne, akwai ma wani magana wanda ya faɗa wanda shi Balan ya gaya mishi. Wanda ya kamata a ce Balan ne ya tsaya ya taimaka gurin ganin cewa an mishi abin da ya dace. To amma sai aka samu saɓanin hakan. Kuma wanda yanzu idan ka tashi sai ka ji mutum ya ce ɗan garinmu ne, tare muke, ai jiha ɗaya muka fito. Kuma wanda rayuwan yanzu mutane ya kamata a ce muna duba mu dinga sanin me muke yi kuma ina rayuwa za ta kasance. Na wannan muka gani, gobe ba mu san yadda namu zai ƙarasa ba.
Kuma dan yau ka ga mutum abu ya same shi, ko ka san shi, ko garin kuɗe, ko baka taɓa sanin shi ba, ko baka taɓa ganin shi ba, idan akwai halin taimakawa ka taimaka mishi gurin ƙwatan mishi 'yancin shi.
Mommy Police, an tambaye shi wani aiki yake yi kafin wannan abin ya faru da shi.
Wani aiki kake yi?
Sana'a ta kenan.
Na me?
Jan keke.
Na.
Wani ƙalubale ne wannan?
In na zo nan Abuja in ja keke, in na koma gida sai in ɗaura amalanke. Ni ne huɗar mai gidanmu, ni ne ibar takin shi, ni ne ibar kara. Duk wani aiki dai da yake na wahala ni nake yin sa a gidanmu. Ni kaɗai ne nake yi. Shi ma ya yi kuka kamar zai mutu.
To wani Wani ƙalubale ne wannan rashin ƙafan ya kawo maka?
Ba ƙarami ba, saboda duk abin da nake yi da ya yanzu ya gagare ni. Iya abin da nake iya aikata yanzu jan keken nan shi kaɗai nake iya aikata.
Kaman da a ce misali in kana kaman asaran kuɗi da wannan inda da ƙafanka da ka samu kuɗi fin kaza. Kaman asaran nawa ake sa ka a kulli yaumin yanzu tunda ka samu wannan rashin ƙafan?
Da lokacin da nake da ƙafata ne, idan na hau hanya daga ƙarfe 10 na dare, idan na fita na bar Abuja na fita can yankin Dei-Dei, in Allah ya yarda ina samun 20, 25 kulli yaumin. Amma yanzu iya nan da aka yi min alfarma a express ina tashi da 12,000, 10,000. In cire wa abin keken, sai in cire mai nashi, sai iyalina in ɗan aji. Da sati yayi sai in kira su, menene a gidan nan za a yi? Sai ta ce abu kaza za a yi, sai in ce to kaza za su isa, ta ce eh, sai in ce to gashi nan a yi abin da ya dace, sai in tura mata. To idan keken ya tsaya, jiya da tayar ma ta fashe, da tayar ta fashe jiya ina hanya, sai na je wajen wani ana ce mai Abdulrahman a nan Tifa gareji, Allah masa albarka. Ina zuwa na ce Abdulrahman, ya ce na manzo, na ce na'am, Allah taya ta ce ta fashe. Sai ai duk abin da ka zo nema alfarma annabi zan maka. Ta nawa kake so? Na ce ka bani bashin ta 18,000 sisi. Sai ce ga ta nan. Ya ɗauka ya bani. Da ya ɗauka ya bani, na je aka haɗa min na hau hanya. Har gobe har yanzu ban ma saurare shi ba balle in biya shi kuɗin. Saboda jiya aka yi abun ban ma samu kuɗin da zan je in kai mai ba. Kuma na kira iyalina shine take cewa da ni ina da kyau in turo da kuɗi a yi huɗe gurin nan, a sa mai taki a huɗe. Na ce ina ƙoƙarin nema ne, da Allah ku yi haƙuri. Shine ta ce to duk abin da ya dace dai an fi so a yi shi. Eh, kin san ai inda ni da tuni na yi. Eh to ka dinga dai hanzarta. Na ce to wallahi ban da yanda zan yi ne. Ta ce ita ma ta sani inda ba yau ake tare ba. Idan Allah ya ta mun haƙuri. Ta ce ai ana maka. Ce to ai haƙuri. Na kira ta na ce tayar ta fashe, ta ce to ka samu yanda kai? Na ce eh. Ta ce in baka samu ba akwai kwanuka na. Eh, bubbuge su sai a ɗura a buhu sai a gwada su sai a turo ma da kuɗin. Na ce a'a ba sai aka yi ga haka ba. Wani ma ana ce mai Abdulrahmanu a Tifa gareji ya mun abun kuma ya mun ya kuma yi mun.
Hello Malam Bala.
Sai ya ce Allah saka mai da alheri.
Barka da yamma.
Yawa, barka da.
Kana magana da Hussaini Abdulkadir ɗan Hajiya daga gidan rediyon da ke kwato 'yancin al'umma, karrama su da kuma martaba su, wato Human Rights Radio, a cikin shirin Brekete Family Arewa.
Na'am. Ina jin ka, ɗan Hajiya.
Na'am, akwai wani bawan Allah da muke tare da shi wanda ya kawo ƙorafi da ya shafe ka.
Na'am, ɗan Hajiya, ina jin.
Ya kawo ƙorafi nan akan wasu bayan Allah da suka buge shi a mota har ya rasa ƙafafun shi guda biyu gaba ɗaya.
Haka ne, ɗan Hajiya.
Wanda kai ne wanda suka wakilta kake samun shi har aka mai wata ƙafa ta katako a nan jihar Kano.
Gaskiya ne, ɗan Hajiya.
Bayan ƙafar da aka mai kuma an ba shi naira miliyan 1 da
500,000.
Da 500,000.
Haka ne, ɗan Hajiya.
Shekara 4 da faruwar wannan lamarin, shi sunan wanda ya buge shi ma ya rasa ƙafafu bai taɓa sani ba, balle ma ya gan shi ya sa shi a ido.
Haka ne, ɗan Hajiya.
Kuma a yanzu haka maganar da muke da kai, wannan ƙafar ko me zai yi a duniya zafi take mishi, saboda ta wuce ƙafar da zai ci gaba da amfani da ita. Da an ce za a mai ƙafa mai kyau wanda ko gudu zai iya yi.
Haka ne, ɗan Hajiya.
Sai kuma daga baya aka zo aka mai wannan wacce aka bashi yanzu, wacce ko tafiya ma ba ko ina yake iya hawa ba. Daga baya aka zo aka ce kawai an mai ne ya dinga zuwa masallaci.
To, Haka ne dan Hajiya, kamar yadda ya gaya maka.
Na'am.
To, bari in maka in brief dai yanda abu ya faru.
Muna jin ka.
To, dan Hajiya, wannan bawan Allah dai Yushau ban san shi ba. Ban san shi ba, muna zaune aka kirawo mu a inda muke aiki, ita matar da muke tare da ita ta ce ƙaninta a cikin Gwarinpa ya buge wani bawan Allah.
Shi waye?
Muka ce to, shi ƙanin madan ɗin da muke tare da ita muke aiki.
Ya sunan shi?
Shi ƙanin? Actually ni ma ban san sunansa ba. Gaskiya ban san sunansa ba. Don kafin mu je ma ban ma gan shi ba, amma dai mun tarar da motar, aka ce shi kuma an yi rushing nashi to National Hospital. To, daga nan muka tafi National Hospital. Da muka je National Hospital muka tadda shi, eh, gaskiya ne an bige mai kafa, don tun a wajen ma kawai kawai fata ce ma ta rage. Don ni da kaina ni ne na ɗaure shi ma, har ita kanta likitan ta samu ta ɗaure, aka tsayar da jinin. To, da aka kwan biyu, washe gari muka ƙara dawowa. Matan nan ta turo mu ta ce mu zo.
Wace mata?
Ita ainihin yayar ita wanda ya buge shin. Dan Yarsa ce, shi yana zaune ne a wajen yarsa ne.
Sunanta?
Ya ɗau motar yar, shine wannan abu ya zo ya faru.
Sunan matar?
Madam Gunan.
Madam Gunal.
Eh.
Gunal wa?
Take. Gunan, a kawai haka muke abin nan nata kawai.
Ina jin ka.
To, ta turo mu ta ce gashi nan mu tsaya duk abin da ya dace a wannan bawan Allah. Muka tadda police IPO wanda shi ne yake in charge na case ɗin.
Sunan police ɗin?
Ibrahim Abba.
A wane division?
Yana nan cikin Gwarinpa.
Ci gaba.
To, muka ce to yanzu menene abin yi? Shi kansa Ibrahim Abban ya ce shi fa wannan fa dole sai mun ga inda ƙarfin mu ya tsaya akan wannan bawan Allah, saboda ba gata ne da shi ba. Muka ce eh, gaskiya ne. Aka rubuto magunguna, ga abin da za a siya, ga abin da za a yi. Matan nan ta turo kuɗi, duk abin da yake faruwa za mu tura mata ta turo kuɗi, sannan a zo a sai magungunan nan. Dan uwansa daga gida Ali ya zo ya zauna da shi da wani bawan Allah suna kula da shi. Da abin da aka turo sai su rubuto mana sai mu siya. Ita ma ta zo ta gan shi dai, sannan ta koma ofis. To tun daga wannan lokacin ita Madam Gunan din ta zo ta duba shi, ta ce to tunda mun zama wakilanta shikenan.
Ita wa?
Ana nan ana nan, kusan wata 2 yayi da dan wani abu a asibitin nan. Duk wani magani da ake rubutowa matan nan ce take sai maganin nan, kai har kuɗin abinci ita take bayarwa. Sometimes ma za a tura kuɗin abincin a tura wa Ali, Ali ya riƙe kuɗin abincin, shi dan uwansa wansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ya ƙi sai masa abincin. Daga ƙarshe dai bacin an gama komai aka ce to yanzu za a sallame shi. Ibrahim Abba IPO kenan ya ce sai kin masa ƙafa. Ta ce to shi kenan za ta yi. Aka kira Kano aka yi masa ƙafa 1.5 miliyan naira.
Wa aka kira?
Na?
Wa aka kira a Kano?
Eh to gaskiya ban san sunan wanda ya masa kafa a Kano ba. Na san sunansa amma dai na manta, dan muna dan waya da shi ma da abin ya delay, muna waya da shi na ce mai to kamata ya a ce an yi kafan nan saboda kaga mutum yana zaune ba daɗi. Mutumin nan ya yi kafan nan, ya yi kafa, aka je aka gwada, kafin a sallame shi aka ce to zaki masa kafa, IPO kenan. Sannan mu imu muka zauna da ni da Oga Shehu da shi Ibrahim Abba IPO, muka ce matan nan kamata yi ta sallami bawan Allah nan, ta bashi wani abu mai ɗan nauyi wanda in ya je gida Zai samu ya dinga ɗan wani abu, saboda yanzu keke napep ba zai iya ba, ba kowace sana'a zai ba. Muka zauna muka yi shawara a junanmu, muka samu matan da muka zauna da ita, muka ce to yanzu za a sallame shi, me za ki bashi? Ta ce za ta bashi miliyan 1. Muka ce a'a, miliyan 1 kaɗan, saboda ta kashe kuɗi wajen kula da abin da suka siya tun da ya ji ciwon, duka su suke komai da komai. Muka ce to gaskiya miliyan 2 za ki bashi, saboda kin ga yanzu ya je gida zai samu ko ɗan tireda ya buɗe ya dinga ɗan siyar da wani abu, wani abun yana ɗan shigo masa. Saboda mutumin da aka ce yau an yi accident, kafarsa ta yanke gabaki ɗaya guda biyu, ai ko duniyan nan za ka bashi ma ka cuce shi.
A ƙarshe dai nawa ta bashi? Bari labari, a ƙarshe nawa ta bashi?
Ta bashi 1.5.
Masha Allah, wanda shine abin da ya gaya mana daidai. Bayan nan fa?
To, da ta bashi kuɗin nan, ni na ɗauke shi da kaina a motata na kai shi har garinsu Kano, ɗan Gwarza ne. Kafin ta tura kuɗin ta ce ba ta tura account ɗin Ali ba saboda ba shi da gaskiya. Na ce haka ne, ni na kai shi aka buɗe masa account a Kano, Wema Bank. Ba mu bar kanan ba sai da aka tabbatar da matan nan ta sa 1.5 a account ɗin nan. Sannan na ɗauki Yushau na kai shi har gidansu. Da na kai shi gidansu, na kira mahaifiyarsa da mahaifinsa da shi Ali, na ce to ga abin da Allah ya duba Allah nan, ku yi haƙuri. Ta ba shi 1.5 miliyan 1,500,000 ga ATM nan a wajen shi, amma wannan kuɗin ku yi haƙuri, ba na ci ba ne ba, zai ɗan juya ne ya dinga yin kasuwanci, ba wai kuɗi ne da za a kashe ba. Tunda aka yi wannan, Ali ya ɗau ATM ɗin nan da kansa ya kira ni yake gaya, sai dai ya ji an zari 500,000, 200, 300, sai da kuɗi ya ƙare. Da kansa ya ce wai Oga Bala ya abin da ka gayan ya tabbatar ce, to ai na gaya maka. Sai da kuɗi ya ƙare suka ajiye mai ATM. Kuma kafa da aka yi mai, kafan nan da kansa ya kira ni ya ce ai har ɗebe ruwa yana yi, kuma ba inda baya zuwa da ita, sauri ma ya fi ka sauri kai da kake da kafa. Na ce to kafan nan Yushau ba wai kafa ce wacce za ka dinga amfani da ita kamar yadda kake da kafa ba, ba zai yiwu ba. Dole kafa ce wacce za ka ji nan ka ji nan ka dawo, saboda tun da ka rasa kafa ka riga ka rasa kafa. Ya ce ai Oga Bala ai ina yi. Na ce to shikenan. Ya zo ya koma sana'ar ta adaidaita sahun da kafan nan. Ya kira ni ya ce kafa ta buɗe. Na ce ai dole ta buɗe, saboda kafan nan ba wai kafa ce wacce normal irin kafa irin taka ba, kafa ce artificial ce, dole sai dai ka bi ta a hankali.
Malam Bala, wani aiki ka yi ma wannan baiwar Allah mai sunanta ma?
Na'am. Madangunan.
Madangunal.
Na'am.
Wani aiki ne ka mata?
Kamar ya?
Ka ce kun yi aiki tare.
Eh, muna the same department ne.
A ina?
A nan wani ministry na Abuja.
Sunan ministry ɗin?
Ah, dan hajiya.
Bala.
Yauwa, kana ji na?
Sunan ministirin, Bala.
Hello?
Ina jin ka.
Muna EFCC tare da ita.
EFCC.
Yes.
Ka turo min lambar ta, ka tsaya a kan layi, zan kira ta a sanda kake kan layi.
To, amma dole sai mun yi magana da ita.
Bala.
Na'am.
Ƙafafun mutum fa guda biyu ake magana. Ka ce sai ka yi magana da ita ta baka izini ka ba mu lambar mun kira ka kai tsaye, duniya tana jin mu. Yanzu dakata ka ji.
To yanzu dan hajiya.
Bari in koma gefe, barista mai sunan mama za ta ci gaba da shirin.
Na'am.
Ba a inda duniya ke jin mu ba ka kira ta, saboda za mu ɗaura ta ta magana da duniya yanzu. Ka ɗaura ta akan kira.